Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 38. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta bi gwaggon har bedroom ta sake durƙusa tana roƙonta. Zuciyar Gwaggo ta karai sosai. Ita kanta Hajaran bata yi tunanin gwaggon za ta sako tashi ɗaya ba. Shikenan, na amince. Allah ya sa hakan ya zama mafi alkhairi. Gwaggo ta faɗa zuciyarta na yi mata raɗaɗi. Farin cikin da Hajara ta shiga abin sam baya misaltuwa. Cikin jin daɗi Hajara ta danna lambar baba. Yana ɗagawa ta yi masa albishir. Burinta shine Prince ya zo ya tarar da mahaifinta a gida. Amma hakan sam ba zai yiwu a yau kaɗai ba. Har can anguwar iyayen Gwaggo ya je. A ranar ya yo biko. Zuwa dare kawun Hajara, ƙanin Gwaggo, ya zo gidan ya yi wa Gwaggo nasiha tare da daɗa jaddada mata haƙuri shine kan gaba akan komai. Bayan Gwaggon ta yi masa godiya, ta sanar masa da cewa yau saurayin Hajara zai zo, sannan ya ce da gaske yake yi. Kawu ya yi farin ciki, kana ya ce zai tsaya har ya zo ya sanar masa idan da gaske yake yi ya turo iyayensa. Har bayan sallar isha'i kawu yana unguwar su Gwaggo. Ringing ɗin da wayar Hajara ta yi ne sa ta fice waje, kasancewar bayan ta yi sallar isha'i ta sake sauya kaya. Yana tsaye a ƙofar gidansu, ta ce ya shiga, ya ce a'a, sai kuma ya tsaya kallon ta yana murmushi. Sai da suka gaisa kafin ya sake sanar da ita gobe da asuba za su wuce Abuja, sannan ta riƙe masa alƙawari dan da ya koma gida zai sanarwa da iyayensa su zo a yi magana. Sun ɗan taɓa hira kafin ta ce masa ya shiga su gaisa da kawunta. Mubashir ma ya fito a mota suka shiga cikin gidan. A falon suka zube kan kafet domin girmamawa. Kana suka gaishe da kawu cike da ladabi. Kafin suka miƙe suka yi musu sallama. Kawu ya yaba da hankalin Prince. Ya so ya yi magana, amma tunda ya ji a bakin Hajara ta ce zai turo iyayensa ya sa ya yi farin ciki. Bayan sun koma wajen ne ya ciro kuɗi za su kai 10K ya miƙa mata. Ya girgiza kai ta alamar ba za ta karɓa ba. Ya yi magiyar ta ƙi amsawa, dole ya mayar tare da yi mata godiyar bashi lokacinta. Kana suka yi sallama. Washe gari bayan sun yi sallar asuba suka kama hanyar tafiya. Bayan sun yi sallama da ango sun sha tafiya, dan idan Mubashir ya gaji sai Prince ya karɓi tuƙin. A haka suka iso Abuja. Sai da ya kai Prince har gida suka shige tare, ya gaishe da su Hajiya da Dadi kafin suka dan taɓa hira da Dadi yake tambayar sa ya gajiyar biki. Mubashir ya ce alhamdulillah. Daga nan ya yi masa sallama ya wuce gida. Prince na zaune kusa da Dadi ya ce, "Dadi, wallahi na samo budurwa." Dadi ya waro ido tare da cewa, "Abdul, ina kunyar taka ta tafi?" Sai lokacin ya ji kunya ta mamaye shi, ya ce, "Hajiya, ki sa baki." Hajiya na dariya ta ce, "To Alhaji, kaga dai babana aure yake so." Dadi kam abin ya bashi mamaki. Prince ɗin da ko zancen aure baya so, amma shine yanzu yake faɗar yayi budurwa. Dadi ya fara wasu ko dai dama lafiyarsa ƙalau. Hajiya ta ce, "Babana, ina ka haɗu da budurwa?" Kan Prince a ƙasa ya ce, "Hajiya, a Gombe ne, wallahi bari ki ga hotonta." Ashe Prince ya yi mata hoto a sace. Kan Hajara a ƙasa ya ɗauke ta hoton. Hajiya ta ce, "Masha Allah, Ubangiji ya sa kamalar ta har cikin zuciyarta." Daga nan Dadi ya ce, "In har ta yi maka, ka san bana wasa, zan tura abokina ya bincika min asalin gidan sai a yi magana. Kamar inda muka yi da kai, kwata-kwata bikin ba zai wuce sati 2 ba. Za mu haɗa bikin da na Baɗo saboda mun gama magana da Baffa." Prince ya gyaɗa kai saboda ko sunanta bai cika son ji ba. A take a gurin Dadi ya kira abokinsa wanda yake nesa da su Hajara sosai. Ashe ma ɗan uwan baban Hajaran ne. Da Dadi ya yi masa bayani ya ce ai komai ya zo gidan sauƙi. Bai sanar masa da bazawara ba ce, sai dai ya yi tunanin ko sun sani. Ya gaggaya masa halayenta, musamman sanin ta da nutsuwa da kamun kai. Dadi ya ce, "Masha Allah, ina so ka zama mana jagora domin komai ya tafi daidai." Dan uwan baban ya ce, "Insha Allah." Fuskar Prince ya lauce da fara'a ya miƙe ya bar wurin. Tun daga ranar ko da yaushe suna waya da Hajara, soyayyarsu sai ƙaruwa take yi. Yayin da ita kuma Baɗo, Dad ya kawo mata wani yaron abokinsa, kullum da dare sai ya zo hira ko dan ya ci dariya ya gode wa Allah. Sai dai yana da mata amma ta daɗe a gidan nasa, yaranta biyar har da budurwa mai shekaru kamar Baɗon, shekara 14 years kenan. Sosai da ke shirye-shiryen biki. A ɓangaren Prince shi ma ya dage gurin ganin ya haɗa kayan akwati, tunda dai ya ce ba zai yi masa ba. Iya gida da furnitures da ya siya musu shi da Baɗo, sai kayan kicin. A taƙaice dai babu abin da Hajara za ta zo da shi. Can Gombe ba ya dawo gidan su Gwaggo sakamakon tursasawa Hajara. Ya yi farin ciki da ya ga Hajara ta samu miji, sannan kuma ya zama masa abin alfahari domin burinsa bai wuce ga ya aurar da Hajara ba. Dad da kansa ya sa aka kira baba ya ce masa ba sa buƙatar komai na dangane da gida, sai dai abubuwan da ba a rasa ba. Gwaggo ta yi ƙiba kafin biki. Hajara har gida ta je ta sanarwa da Hassana, da yake yanzu Hassana ta shiga harkar siyasa.
Yasar da maganin mata. Sosai ta haɗa wa Hajara masu kyau da inganci wanda babu algus a cikin su, sannan ba su da cutarwa. Hajara ta yi mata godiya sosai dan abin ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Bikin ya rage saura kwana 4, ba wani wasanni aka yi ba, sai dai sun yi ɗinkuna kusan kala bakwai ita da Hassana, duk iri ɗaya. Ana biki saura kwana 2 Hajara ta je lalle da kitso. Already dama ko da yaushe tana shan su zuma, tsimi da dahuwar kaza. Sannan sai haɗin ƙamshi da turaruka. Ta kashe kuɗi gurin siyan su saboda musamman Prince ya turo mata da kuɗin. Washe gari aka yi walima. A can Abuja kuwa babu laifi fatar Baɗo ta sha gyara dan Hajiya ta tsaya tsayin daka gurin ganin ta gyara Baɗon. Masha Allah, ta yi kyau, ta sake haske, sai dai har yanzu akwai rawar kan. Ita ma ta sha zanen lalle mai baƙi da ja, sannan aka yi mata gyaran kai saboda ba a yi mata kitso ba, kasancewar gashin kan nata har gadon baya. Ta yi kyau sosai babu makusa. Ana biki saura kwana ɗaya an kammala komai har gyare-gyaren gida, kasancewar a gurinsu ma ba ɗaya ba, tsakaninsu sai an hau mota. Washe gari Juma'a ɗaurin auren mutum biyu aka yi, Baɗo da Hajara nata a can Gombe. Daga ɗaurin auren Abuja har na Gombe ya tara jama'a, abin ba a cewa komai. Idan ka ga bakin Prince da na Mubashir sai abin ya baka dariya, ga abokansu duk sun hallara. A ranar motar amarya ta iso, dangin Gwaggo da na Babba suna karamci daga gurin Dad da Hajiya. Biki yayi masha Allah, yayin da amarya Baɗo ta kasance ita ma ta haɗu, an sha hotuna lokacin da Sajara suka iso. Bayan haɗa su an yi musu nasiha duk da an yi musu a can, aka wuce da kowacce gidanta. Hajiya ta tafi ɓangaren Baɗo ita da dangin su Babba, su kuma dangin Hajiya suna gidan Prince. Sai wajen ƙarfe 8:30 sannan kowa ya watse a gidajen biyun. Nan PN daidai abokan Prince suka rako shi, kasancewar duk wanda suka kawo ta a ranar suka shiga guri ƴan uwansu saboda gobe ne za su wuce. Sai da suka siyi baki tare da yi mata kyautar kuɗaɗe kafin suka bar gidan, suna tsokanar Prince da zai kwashi ganima. Bayan ya dawo ya raka su ya shiga toilet ya yi alwala ya sa ita ma ta yi. Tana zuwa ta samu ya shimfiɗa masa sallaya, suka kabbara sallah, ya dafa kanta ya yi addu'a, bai tsaya yi mata tambayoyi ba duba da ganin tana da sani. Ya ɗauko ledar da Mubashi ya ajiye akan miro, kana ya ɗauko faranti mai kyau da cokula da drinks. Kana ya dawo. Bayan ya zuba a farantin ya fara bata tana ci, shi ma ya ci. Daga ƙarshe ta kawar da kanta gefe, shi kam ya zage ya kwasa dan dama ba wani abinci ya ci ba. Bayan ya gama sun sha lemon ya wuce ɗakinsa, ita ma ta wuce bayi ta yi brush, kana ta fito ta bi lafiyar gado saboda a gajiye take. A can ɓangaren Baɗo, bayan tafiyar Hajiya ta kwanta barci mai nauyi nasarar ɗaukar ta. Ko da Umar ɗin ya shigo ya samu ta yi barci, yayi tashin duniya ta tashi ta ƙi, sai da ta ji yana tauna ƙashi ta wuntsulo daga kan gado tana cewa a radin Allah ka ci rabonka. Ta ɗauke duka tana haihuwa tsakiyar gado. Dariya yayi a zuciyar shi ya ce banda aura min ke aka yi, ai wallahi asarar kuɗi ne auren wannan sakaryar. Kafin ya wani washe haƙora ya ce ashe kina son nama. Tana yagar cinye kaza ta ce a radin Allah a shan ruga idan shanunmu suka kasa ni ke kiran mahaushi. Umar ya waro ido sakamakon tunowa da yana da gidan shanu kuma akwai su da yawa za su kai 10. Tana gama ci ta sauko tare da buɗe toilet. Abin kunnawar bai bata wahala ba saboda ta saba a gidan Hajiya. Ta dawo ta kwanta. Ya girgiza kai ya jawo fulo da bargo ya wurga ƙasa yana cewa ni dai biyayya yanayi, yana tsaki. Ina in ba ina bata ji shi ba dan da tuni ya samu amsa. A haka suka yi bacci dukkan su. Kwanciyar take da wuya ta fara jin bacci, shi kuma ya fito sanye da kayan bacci marasa nauyi. A hankali ya kwanta kusa da ita suna jiyo numfashin juna. A taƙaice dai ya kashi gwara domin ya kasa bambancewa shin budurwa ce ko bazawara saboda daɗi da ke ratsa kowane sassa na jikinsa. Nutsuwar da ya samu a tattare da ita ne ya sa shi tallafa haɓarta ya ji hannunsa ya shafo hawayen da ke zubowa. A hankali ya miƙe zaune tare da miƙar da ita, ya saurin matso ta kamar wacce aka tunzura ta sake fashewa da kuka mai sauti tare da cusa kanta a ƙirjinsa. A hankali ta ci gaba da kukan yayin da A hankali ta ci gaba da kukan yayin da sautin kukan nata yake taɓa zuciyarsa. Abubuwa take tunowa masu yawa. Ba taɓa tsammanin za ta dawo ƙasarta ta yi aure ba. Cikin sanyin murya ce Cikin sanyin murya ya ce, "Haba mai Hajjo, ni ne na sanya ki kuka ko?" Yadda suka yi alamar a'a. Daga ƙarshe suka je suka tsarkake jikinsu a tare, kana suka bi lafiyar gado bayan sun suturce jikinsu. Washe gari kiran sallah asuba da aka yi ne ya fargar da Umar daga bacci, sai da ya tabbatar ya tashi baɗo kana ya wuce masallaci. Lokacin da ya dawo daga sallar gari ya fara haske. Ya dawo ɗaki gurin Baɗo ya ƙwala mata kira, ya ce, "Ke ba kya sallah ne?" A firgice ta farka tare da tashi ta zauna ta murguɗa masa baki kafin ta ce, "Ina ruwanki? Mutum yana bacci shi cikin kwanciyar hankali ta takura min." Girgiza kai tare da wucewa bedroom ɗinsa, kana ya shiga wanka. Bayan ya fito ya shafa mai, ya ɗauko riga da wando na shadda mai ruwan goro ya sanya, kana ya fito don ba ma abocin sanya hula ba ne. Ya san ba samun breakfast zai yi ba, hakan yasa bai sanya aka ba. Yana shirin sake murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin, Baɗo ya ji ana knocking kamar za a jijjige ƙofar. Da sauri ya je ya buɗe kafin ya wata magana ta bangaje shi ta wuce. Fara ce amma ba can ba, sannan tana da ƙiba, ba wani dogon hanci ne da ita ba, sannan ba za mu kira ta da kyakkyawa ba. A yanayinta zaka gane zallan masifar ya zaunu. Sai da ta ƙare falon kallo kafin ta ce, "Ban ce maka ko da ka zo gidan nan kar ka kwana ba? Uban me ya kai ka jimawa? O ya wuce mu tafi." Inda ka san ɗa da uwa haka ya bi ta, tana gaba yana baya. Lokacin da suka buɗe ƙofa, Baɗo ta fito daga toilet ta yi alwala kenan ta taho da gudu tana cewa, "Ina kuma zaka je?" Cike da masifa matar ta ce, "Gidan ubanki zai je. Ban ga abin da ya gani a jikinki ba da har ke rawar ƙafa." Baɗo ta ce, "Ka kiyaye ni fa domin ba ni da kyau." Baɗo ta ce, "Ka kiyaye ni fa domin ba ni da kyau." Matar ta ce, "Kalle ni sama da ƙasa, kin ga na yi miki kama da wacce za a gaya ta ƙyale? To wallahi yau da ke da damulalliyar Hausar taki sai in haɗa in ci ubanku." Baɗo ta buɗe firij ta ɗauko gorar ruwa na faro yayi ƙanƙara, babbar gora. Matar ta yi tunanin sha Baɗon za ta yi har tana gyara tsayuwa saboda har sun fita da bakin ƙofa. Baɗo ta shammace ta buga mata shi a goshi kafin matar ta yi yunƙurin yin wani abu. Baɗon ta danne ƙofa duk da bata iya sanya komai ba, amma ƙofar ta rufe sosai. Cikin masifa matar ke cewa, "Wallahi ke da ganin shi sai kin yanke tiket." Baɗo dai bata san nufinta ba, ta san dai matar ta ce ta daina ganin Umar ɗin. Baɗo na ci gaba da danne ƙofa ta ce, "Sai me?" Ta haye kan kujera tana tsalle. Bata san lokacin da matar ta wuce ba, dan sallah da bata yi ba kenan barci ya ɗauke ta. Sai wajen ƙarfe 9 kafin ta farka tana tuno matar ɗazu. Ita kan babu abin da ta iya dafawa, dole ta tsaya ya jingina da bangon falon, jikinta a sanye, idanuwanta sun ciko da hawaye. Tunowa bata yi sallah ba yasa ta je ta sake alwala tare da rufe ƙofar bedroom ɗinta da window, wai duk dan kar a gane bata yi sallah da wuri ba. Bayan ta idar ta zabga tagumi saboda wata azababbiyar yunwa da ke cinta. Jiki babu ƙwari ta nufi kicin ta fara buɗe-buɗe gwangwanin madara da na bambita da su ga sai kifin gwangwani da ƙaton katan na su Biju da Hollandia da ta gani. Ba wai ta iya shan su ba ne, ta samu leda ta buɗe gwangwanin madara ta zuba da suga da bambita, sannan ta gauraya ta dawo falo tana sha. Duk da hakan bata ji cikin ta yayi nauyi ba. Ta ɗauko turmi ta kawo shi falo, ta ɗibo kayan miya tana shirin yin jajjage. Tana cikin jajjagen aka yi knocking ƙofa, ta miƙe da sauri don ta san su Umar sun wuce. Basket ne a hannun mai gadi da kuloli biyu a jere, basket ɗin kyawawa. Bayan ta buɗe ƙofar ta gaishe ta, kana ya miƙa mata ya ce, "Direban Hajiya ne ya ce a kawo miki." Cike da murna ta karɓa ta shige ciki tana cewa, "Tsaya a zuba miki." Cikin ɗaga murya mai gadi ya ce, "Hajiya, a ƙoshe nake." Tana daga falo ta ce, "Dama shine abinci na na dare." Janyo basket ɗin gabanta ta yi tare da ciro kulolin ta buɗe kowacce, har jikinta na rawa tsabar yunwa. Babbar jollof ɗin kuskus ne sai kayan lambu da ya ji a jiki da naman kaza. Ƙaramar kuma farfesun kansa ne a ciki sai zuba ƙamshi yake. Sam ta kasa tantance wanda za ta fara ci. Sai da ƙarshe dai ta je kicin ta ɗauko farantin cin abinci da cokali. Bayan ta zuba tana kai loma ɗaya ta lumshe ido tare da cewa, "A radin Allah tsaki ta samu matsayi." Sai da ta ci ta ƙoshi sosai sannan ta ɗan yafi naman duka ta kwashe ta kai ɗakin ta. Sai da Lukman ya yi sati 2 a asibitin kafin aka sallame shi, don har gyaran kafa na gargajiya aka yi masa duka asibitin. Cikin hukuncin Ubangiji sai gashi har takawa yake yi. Lokacin da aka yanke kuɗin asibitin sai da gaban Umma ya faɗi, duba da ganin raguwar kuɗin sa babu yawa. Cikin kwantar mata da hankali ya miƙa mata ATM tare da gaya mata lambar ta cire 50,000. Shi ya gama kuɗin yayi sauƙi, kamar inda ya umarce ta haka ta cire ta dawo. Ya ga miss call a wayarsa. Ita ma wayar duk ta faffashe. Umma ta je ta biya kuɗin aka ba su magunguna. Daga nan ta je bakin titi ta turo mota. Bayan motar ta zo, Umma ta kamo Lukman suka shiga mota. Bayan mai motar yayi fakin a ƙofar gidansu, Umma ta hango gidan nasu yayi baki sosai daga nesa kenan kafin ta su ƙarasa.
Kawo su ƙofar gida aka yi ne yasa ta tabbatar da zarginta akan abin da ta hango ɗazu. Hankali a tashi ta buɗe mota kafin ya ƙarasa parking. Lukman na yi mata fatan fita kafin mai mota ya tsaya. Tuni ta yanke jiki ta faɗi kafin ta kai ga ƙofar gidan. Direba da Lukman suka fito a hankali tashe suka yi kanta, san babu numfashi a tattare da ita. Dole aka mayar da ita mota. Direba ya siyo ruwa a shagon da ke ƙofar gidansu ya kawo. Lukman ya yayyafa mata kafin ta ja dogon numfashi tana buɗe ido a hankali. Sumbatu ta fara tana cewa, "Ba kwa gani ne? Gobara ta kama gidan mu, yanzu ya zami?" Sosai shi ma Lukman ɗin abin ya taba masa zuciya, sai dai ya fawwala wa Allah tunda shine mai jin kan bawansa, sannan baya son ya zuzuta abin saboda kar wani ciwo ya same ta. Cikin kwantar da hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, duk wani abin da ya samu bawa da sanin Ubangiji." Kafin ya rufe baki wayarsa da fara ringing. Ba ko ina ne yake dannuwa a wayar ba. Hakan yasa sai da dabara ya amsa kiran, saboda ko sunan mai kiran bai gani ba, tunda wani gefen yayi baki, alamun screen ɗin wayar ya taɓu. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.